Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma kowa fata alheri da fatan kowa ya wayi gari lafiya. Mai maku fata alheri. Allah ya tabbatar mana da duk wani abu da muke yi, Allah ya sa ya zama alheri a gare mu. Sharrin da yake cikin shi, Allah ya kau mana da shi. Yau ina so na yi mana bayani akan menene Core, menene Satoshi, kuma menene mutane suke ganin darajar shi zai kai haka, ko kuma menene mutane suke kyautata mai zato, ko kuma menene ya zo da shi wanda al'umma, duk wani wanda ya san harkar crypto yake alfahari da wayannan abubuwa, yake ganin zai fito a babban daraja. To zan yi bayani a taƙaice by the grace of God. Allah ya bani ikon faɗan daidai a duk wata kalma da zan yi, kuskure kuma Allah ya kare ni daga faɗan kuskure, amma na yi Allah ya yafe mun, ko kuma duk wanda ya ji gyara a kalamaina, to tuntuɓen harshe ne.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Na farko, menene Core, menene Satoshi? Alal haƙiƙa Core ya zo da wasu abubuwa wanda duk wani wanda ya san crypto, duk wani wanda ya san crypto dole ya ce Core ba ƙaramin coin ba, musamman wanda ya karanta white paper kuma ya bi diddigin menene Core ɗin, menene Satoshi. To ba yanda za a yi ya maka ko ƙaramin farashi ko kuma ya zo ya danganta ma da shi ba abu mai daraja ba, duk wani wanda ya san crypto. Alal haƙiƙa duk muna mining ɗin nan, duk muna mining ɗin nan, kar ka zo ka comparing ɗin shi da Pi, ba wurumin su daban-daban. Saboda menene? Pi is part of user base, user base. Me yake da suna, Core is market base. Kaga tun daga nan bai comparing ba. Kar ka haɗa su, kar ka yadda ka haɗa su, saboda menene? Bai comparing ba. Haka Pi is currency, kuɗi ne mai zaman kanshi. Shi kuma menene Core? Asset ne, shine kadara. Kadara za ka iya kiran shi da gold, za ka iya kiran shi da azurfa, za ka iya kiran shi da abubuwa da dama. Kadara, a ce ma gida kadara ne, moto kadara ce, amma menene kuma su ma kuɗaɗe ne. Wannan shine a taƙaice. To Core ya zo da abubuwan da duk wani ɗan crypto da ya san menene crypto, ya san use case na crypto, to ana in dai ka yi karanta white paper kuma ka yi dogon bincike akan Core, to sai ga ya sha bamban da duk wani crypto da ka sani. Kuma duk wani ɗan crypto da ka sani yana jiran Web 3.0 ne. Web 3.0, shi kuma Web 3.0 ya zo da abubuwa technology ne, yanzu a ce ma daki-daki, step by step, step by step. Let zoom da baka san waya ba aka kawo waya, da baka san touching screen ba aka kawo ma waya mai touching screen, da bottle din muka sani. To menene? Ana upgrading ko da yaushe, ana tafiya daki-daki. Da ba wayar bace ma, da ana me yake da suna line line ake amfani da shi. Su ne Su na line da ake amfani da shi sai a gida a gida a je, ko kuma in waya ne ka je gurin mai waya, me yake da suna, lokacin waya bata yi yawa ba, za ka je wurin masu siyar da waya. In ka je gurin masu siyar da waya, sai ka biya ka yi waya, har ta zo ta yi yawa. To menene? Ana ta samun technology, ana ta samun technology, yana ta wannan, tunda koyaushe upgrade ake. In ka tsaya a baya, to sai a wuce ka. In kuma kana bin zamani, sai ka tafi da zamani, tunda menene? A koda yaushe Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ya yi rantsuwa da zamani, wal asr. Allah yana rantsuwa da zamani, kuma dole ka yadda da zamani. In baka yadda da zamani ba, kaga ta nan gefen ma musuluncinka da ɗan tangarɗa a cikin shi. To masha Allah, masha Allah. Alal haƙiƙa ko ya zo da abubuwa masu ba da mamaki, kuma ko da yaushe duk wani ɗan crypto da ya san crypto ya san crypto jama'a ne crypto. Saboda menene? Duk wani abu ma na duniya sai da jama'a, su ake kira utility. Za ku ji ana ta utility, utility. Al'umma su ne utility. Saboda menene? Al'umman nan in suka believing, suka yarda abin nan kuɗi ne, kuma suka yarda za su dinga hada-hada da shi. Saboda menene? Dan wa aka yi duniyan nan? Da ba jama'a ba duniya. Haka duk wani abu da zai tabbata, in ba jama'a ba duniya. Waye masu amfani da abubuwan? Jama'a. To kaga na farko use case da za a iya cewa use case na farko shine utility is part of use case. Saboda menene? Duk wani abu da zaka tafi da shi, in ba jama'a ka faɗi. To ko suna da jama'a already, shine wanda suke mining ɗin nan. Akwai jama'a sosai yanda ya wuce tunaninka, jama'u kenan. To kaga first sun sama utility. Kaga menene? Duk wani ɗan crypto ya san menene amfanin use case. In aka ce ma use case shine menene coins ne yake zaune a kai wanda zai dinga gudanarwa domin samun source of income. An gina shi ne domin a dinga siyar da wayoyi, an gina shi ne domin a dinga zuwa yawon shaƙatawa, an gina shi ne domin a dinga siyar da laptop, an gina shi ne domin a dinga siyar da kayan abinci, an gina shi ne domin a dinga kallo da shi, ko an gina shi ne domin a dinga siyan tikiti. Is part of use case. Kuma duk wani ɗan crypto ya san amfanin use case. Saboda menene? Shine wanda zai dinga haɓaka coin ɗin, shine use case. To ko ya zo da duk wani project da ka sani, duk wani project da ka sani sanda ya taɓo. Na farko, ka san menene? Duk wani ɗan crypto ya san menene Ethereum. Duk wasu manya-manyan jigajigan blockchain da centralized blockchain da kuma me yake da suna asalin decentralized blockchain, shine in ka taɓo Ethereum, ka taɓo Solana, ka taɓo Polygon, ka taɓo Smart Chain, sannan ka taɓo uba uwa uba, alhamdulillah, ka taro uwa uba shine Bitcoin, babansu, babansu, Babban su. Shi yasa duk wani, ni shi yasa nake ta duk wani ɗan crypto da zai ce wai Bitcoin zai mutu, zai yi kaza, ko kuma duk wani mai mining da zai ce Bitcoin zai mutu, ba yanda za a yi Bitcoin ya mutu. Shine farko, shine farko. Bitcoin yana nan dindindin, tunda duk wani mai ba yanda za a yi a ce masu Bitcoin duka su zo su siyar da shi duka. Already Bitcoin yana nan, saboda menene? Duk wani kuɗin me yake da suna, kuɗin crypto a yanzu more especially yana kan Bitcoin. Baka isa ka karya Bitcoin ba. Eh, zai dinga sauka yana hawa, yana sauka yana hawa. Shi yasa za a ga har yau har gobe akwai masu cin abinci su sha da Bitcoin, saboda in kana trading zaka ci ka sha, zaka ci ka sha, sai dai in baka da ƙarfin jari. Yanzu harkar crypto ta koma sai mai jari. In kana da jari ka shiga a buga da kai, in baka da jari ka yi kallo. Wannan shine. To ta wannan gefen duk ya riga ya tattaro. Kuma ta wani gefe, in yanzu a misali ko kamar yadda nake maku bayani, shine ya taɓo fannin blockchain ɗin Ethereum, ya taɓo na smart chain, menene sauƙin gas fee na smart chain, ya taɓo duk wani blockchain da kake tunani ya riga ya taɓo. Yanzu Turawa suna ta magana akan mining ɗin Bitcoin yana shanye masu wuta, yana shanye masu wuta. Sai ake so a koma proof of staking. To wannan word ɗin ma na Core sai ya zo da bambanci. Shi yasa wani ilimin Core ɗin in ana ma, in ba ka fahimta ba, kakka yadda ka je ka yi bayani a kai. Su nasu da suka zo sai suka ce delegating and proof of staking. Wani ilimi ne nasu, ilimi ne nasu. Sai kuma delegating and proof of staking ɗin nasu, asalin block, su ma suna da blockchain mai zaman kanshi, asalin decentralized blockchain ko suna da ita, kuma suna da decentralized blockchain su suke da ita. Kuma delegating and proof of staking shi ma is decentralized, decentralized ne shi ma. Amma yanzu kamar yanzu yanda me yake da suna Ethereum suka koma proof of staking, ai shi ma sun koma akan centralized suka koma, sun ginu ne akan waccan Ethereum ɗin nasu, tunda menene, waccan Ethereum ɗin suna da blockchain. Amma yanzu me suka koma? Centralized blockchain nasu, proof of staking ɗin blockchain, amma sun gina shi akan wacce blockchain ɗin tasu, tunda yawancin duk wani blockchain, Polygon blockchain sun raƙabu ne da blockchain na Ethereum. Smart Chain sun raƙabu da blockchain na Ethereum. Solana sun raƙabu da blockchain na Ethereum. Shi yasa za ku ga Ethereum abin da yake ɗaga shi shine wannan use case. Use case ba kuma ba ne, shine ana ƙirƙiran coins a ƙasan Ethereum. Shine let assume shine wannan use case da ake ma magana. To kaga menene Ethereum ya samar da use case, shine zaka ƙirƙira da coins a ƙasan blockchain ɗina. To kaga duk wani percentage ni ma zan dinga samu, kuma kaga menene, coins ɗina zai dinga yin daraja. Shi ma is part of use case.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Bitcoin yake yin ƙasa ko kuma yake rikita kasuwa, ko duk an rely da, saboda menene? Kuɗin crypto yana kan Bitcoin, sai yasa in ya waɗo sai ya ga wasu kwasa-kwasai duk sun rely, sai ya dugurguje. Amma menene yasa kuka ga Ethereum baya wannan waɗuwan nan, ko kuma duk wani coins mai blockchain, kamar yanzu a misali BNB, ai bai cika wannan waɗowan ba rugu-rugu? Saboda menene? Shi ma yana da smart contract. Shine yanzu let assume na gina kamfani. In ka gina kamfani, ai kana so duk wani abu a dinga kawo ma kayan, me yake da suna, a dinga kawo ma aiki, shine kamfaninka zai ci gaba. In baka samun aiki a kamfaninka, ba yanda za a yi kamfaninka ya ci gaba. To haka fa kasuwancin yake. Yanzu Ethereum kamfani ne. To in yanzu a misali ba a ƙirƙiran coins a kan shi, to ba yanda za a yi Ethereum ya ci gaba, sai dai ya ɗau wani gefe wanda zai samar da strategies. Shine kamfani in yanzu a misali ta samar da strategy, za ga to za ta koma wata business. In yanzu a ce kamfani tana business din siyar da shinkafa ne, sai ta ga shinkafan nan ba a samun riba kuma ba a zuwa a siya, za ta iya canzawa, tunda menene sunan da kamfani, za ta iya komawa siyar da dusa. In ta ga dusan nan ma ba ta ɓare ta, to za ta iya komawa kan siyar da irin abin hawa, motoci ne. Duk inda ta ga za ta yi nasara, to nan za ta bi. Wannan shine use case a crypto. Shi menene yaren crypto yana nan daban ne. Za ka ji ana su liquidity, za ka ji ana su utility. Utility kuma shine al'umma believing. Shi yasa za a farkon mistake da aka samu na crypto shine wannan liquidity ne. Kuma liquidity yana ɗaya daga cikin abin da ya sa crypto yanzu take rugu-rugu. Amma menene Web 3.0 ya zo da mafita, shine za a dinga amfani da utility. Bari mana bayani akan menene utility. Duk wani abu da aka ce ma utility shine believing. Al'umma su ma utility ne. Yawan al'umma is part of utility. Na yarda ka yarda is part of utility. Yana ɗaya daga cikin abin da na ce muku ya ruguza crypto shine liquidity. Mafitar da blockchain na Web 3.0 ya zo da shi shine shi zai dinga amfani da utility. Shine Core is part of stable coin. Duk wani abu da aka ce ma stable coin, in kana crypto ka san menene stable coin. Shi coin ne wanda yake nan a tsaye, amma ba wai an ce ma baya hawa baya sauka ne, yana hawa yana sauka, amma ba yanda kake tunani ba, yanda zai dinga sauka drastically. A'a, zai dinga sauka kaɗan kuma zai dinga hawa. Kamar yanda yanzu duk wani wanda ya san USDT abu ne mai sauka kuma abu ne mai hawa, ya danganta da demand and supply. To abin da zai sa ko ya dinga hawa shine an gina mai utility, an kuma gina mai use case. Menene use case ɗin ko? Shine yana da smart contract. Yana da smart contract wanda duk wani coins Zai zo ya ginu a kansa, zai zo ya ginu a kansa. Wasu za su ji na ce stable coin. Eh, Web 3.0 zai zo da wata makariya ne. Duk wani wanda zai yi coins, in baka da kuɗi kar ma ka fara. Saboda in dai za a dinga amfani da utility, dole sai ka saman ma da wannan kuɗin naka value. Dole sai ka samar mai da value. Menene value? Shine zaka ajiye mai kadara wanda zai backing ɗin shi, wanda zai zamana shine zai kare shi. Kaman duk wani USDT da USDT da USD da bambanci ba. USD da bambanci da USDT. USD shine dalar da ka sani ta United States of America. USDT a USD ita ce United States of Bank of America, shine wannan USD. USDT shine kuma coin, amma dollar coin. I hope they am understanding. Shine dollar coin. In yanzu kana so ka yi stable coin, dole sai ka ajiye ma kowane kuɗi kadara wanda zai backing nashi. Let assume zan yi coins guda 10,000. To dole sai na samar mai da kadara wanda yake da kwatankwacin, in yanzu a misali ina so value wannan coins ɗin ya kai kowane ɗaya $1. Na yi coins guda 10,000, ina so kowane value coins ya kai $1. To kowane coins sai na samar mai da USD guda 10,000, guda 10,000. To muddin na samu mai da 10,000, kaga kowane coins ya zama one one dollar, one one dollar. To kaga menene? An samu makariya da zai dinga backing ɗin wannan coins ɗin da na producing, kuma na backing ɗin shi da wannan. Bambancin Web 2.0 ko kuma Web 3.0, Web 3.0 ya zo da wani abu wanda ya kawo ma duk wani crypto gyara, wanda da mutum zai zo ba shi da kuɗi, kawai yana zuwa yana ɗan sa ma abun liquidity kaɗan. To sai mutane suna shiga, al'umma ne za su dinga gina abun, al'umma ne za su dinga ginawa, al'umma ne za su dinga ginawa, al'umma ne za su dinga ginawa. In al'umma suka gama ginawa, in al'umma suka gama ginawa, menene? In kawai al'umma suka gama ginawa, sai mutum ɗaya sai ya je, saboda yana da kaso mai tsoka a cikin wannan coins, sai ya je ya kwashe duk kuɗin da al'umma suka gina shi. Shine ya je ya kwashe ma coins ɗin liquidity. To wannan kadarar da al'umma suka ta sa, kaga abu yana value, yana value, mutum ɗaya ya je ya kwashe. Dole wannan kadarar dole za ta yi, wannan coins ɗin dole zai rikito. Saboda menene? Wannan kuɗin da yake backing ɗin shi kake ganin value a jikin coins ɗin, mutum ɗaya ya je ya kwashe. Kaga ba utility a wannan coin ɗin. To yanzu abin da ake so a yi amfani da shi shine na baku misali, a ce $1, 1 USDT, 1 USD, 1 USDT, 1 USD.
Shine in yanzu kana da USDT 10, to USD shine dala ɗaya za ta representing kowace dala. Kana da yanzu, let assume na mana misali, ina da naira a ce ita ce kadara ta, sai kuma zan ƙirƙira coin. Kowane coin ina so ya zama naira dubu dubu, naira dubu ɗaiɗai. Sai na ƙirƙira coins guda 10,000, sai na ƙirƙira coins guda 10. To dole sai na nemo naira 10,000 wanda za su zama su ne makariya ga wannan coins ɗin. Saɓanin yanda da ake, in yanzu a misali na ƙirƙira coin 10, sai na nemo naira 1,000 sai na sa ma coin ɗin, sai mutane su zo su dinga shiga, mutane su dinga shiga, sai coin ɗin ya dinga value, sai coins ɗin ya dinga value, coins ɗin ya dinga value. Hasali a ce na siyar masu da coins ɗin, sai a ce ni ina da guda biyar. To duk kuɗin da wayancan suka sa, in na je na siyar da biyar ɗina, kaga na kwashe liquidity. To wannan kuma utility baka isa ka yi wannan ba. Web 3.0 shi yasa ya zo da gyaran da utility za a dinga amfani, kuma gyaran shine zai taimaki harkar crypto. In ba ka da use case, coins ɗinka ba inda zai je. Ko kuma duk ya tanadi wannan abun. Proof of staking ɗin ma, delegate and proof of staking, shi ma nashi is part of decentralized. Use case ɗin shi is part of delegate and proof of staking. Shine wannan use case ɗin shi ya kama da akan validator, delegate, sai kuma masu delegating, sai relayer. Duk use case ne wanda menene al'umma za su siya kuma su je su yi staking nashi, su je su yi kasuwanci kuma su dinga samun wani reward. Kaga is part of use case. Kuma suna da smart contract wanda za ka iya gina coins a ƙasan ko kuma wannan coins in ka gina shi, wannan coins in ka gina shi a ƙasan ko, kaga ko yana da zai samu wani daraja da kai ma ka kaman ƙara tunkuɗa shi ne. Ya baka makara wanda zai tare ka, sai kuma menene kai ma ka ƙara cicciɓa shi, kun taimake juna. Bambancin shi da Bitcoin kenan. Kuma a dukkan yanayin yanda abubuwa suke zuwa hasashe, in dai hashtag ya tabbata zai dinga ba da Bitcoin, to wallahi Bitcoin shi ma za su dinga haurawa ne. Ya zama menene, an yi coins ne wanda zai ba ma Bitcoin kariya. Tunda menene, Bitcoin an riga an yi, an gama programming ɗin shi, ba smart contract. Kuma illolin da Bitcoin yake da shi shine Ethereum ya gani, shine ya zo Ethereum shi kuma ya fitar da smart contract. Ya fitar da wannan smart contract, ya fito da abin da shi ma za a dinga ƙirƙira abu a tattare da shi. To wannan fitowan da ya yi, kaga zai yi daraja. Saboda menene, yana da use case na al'umma. Shi yasa aka ce ma in kana so ka zamo validator, ai kowane business ana yi ne da riba. Sai aka kwaɗaita ma in za ka zamo validator sai ka nema ko guda 10,000. Da kuɗi ake neman kuɗi. Na farko, ai da ba roman demokuraɗiyya da ba ka nema mako ɗin guda 10 ba. Kamar yanzu ne kamfani za ta iya baka, za ta ce za ta Tunda menene, komai ana yi da riba ne. Ka gina kamfani, kamfani za ta zo ta ce ma, to ka zo ka sai kaya na naira kaza. Kamar za mu dealing contract ne, ka sai kaya na naira kaza, a garin nan mun signing contract, kai ɗaya za mu dinga ba ma kaya, kowaye zai siya zai zo ta ƙasan ka ya siya. Ya kake gani? Duk wani wanda yake garin nan in ya tashi siya zai siya a ƙasan ka. Ko naira ɗaɗɗaya ka sa, nawa kake tunanin za ka samu? Kaga duk yanda za ka yi za ka nemo kuɗi ne. In kuɗi ne aka ce ka nemo, dole ka nemo ka shiga wannan kwantiragi ɗin, saboda menene? Ka san gaba dole za ka yi nasara, ko kuma kaya in ya karɓu dole ka yi nasara. To shi yasa dole 'yan kasuwa za su zo su nemi Core guda 10,000, domin menene? Sun san akwai reward ɗin da za a dinga ba su na delegating and proof of staking, wanda su ne za su dinga mining ɗin shi, wanda mining ɗin zai ɗauka shekara 80 da. In ka zama validator kuma, ana nan kai ne ka zama shugaba a kamfani, sai wanda zai yi delegating zai zo ya yi delegating a ƙasanka, kuma ka biya shi, kuma ka samu wani reward a ƙasan. Ka ga menene? An cicciɓa ka. Shine wannan misali. In yanzu a misali ka signing contract da kamfani, duk wani wanda zai zo ta ƙasanka kana da percentage a wannan. Shine za mu je mu yi delegating. In kai baka da hali ka zama validator, to za ka zo ka nema Core ɗinka ka yi delegating. Shi yasa a daidai wannan shawarar nake so na ba ma duk wani ɗan Core, kar ka sa a ranka za ka siyar da Core. Kar ka taɓa tunanin za ka siyar da Core. Zan baka dalilai. Duk wani da zai baka shawara ka siyar da Core, shi ma bai gama fahimtar Core ba. Duk wani hali da kake ciki, kar ka yadda ka sayar da Core. Ka yi haƙuri. Yanzu let assume kana da USDT. USDT kuɗi ne mai zaman kanshi, kuɗi ne mai zaman kanshi. Kamar yanzu ko na ma misalin da za ka gane, tunda wasu ba 'yan crypto ba ne. Kana da naira, naira ai ba za ka je ka ta albazarantar da ita ba, saboda menene? Ka san yadda ka yi ka same ta. Kana da sanin in ka riga ka yi ka je ka siyar da Core ɗinka, ba yanda za ka yi ka ƙara samun yawan Core ɗin da za ka siyar ɗin. Buƙatunmu kaɗan ne a Najeriya for now. In ka yi haƙuri kuma za ka achieving abin da kake tunani. Ka hoɓɓasa yanzu, tunaninka me yake so? Ya za ka yi ka yi staking, ko kuma ya za ku yi ku haɗa hannu ku zama validator? Tunaninka abin da zai fara zuwa ma kenan, ba wai ka siyar ba. Wasu za ku ji wai suna ba da shawara ka je ka buɗe exchanger. Bayan Core ɗin, ita ma exchanger ce. In ka je ka duba Core exchanger inda kake mining ɗin, experience da yake ciki ya wuce tunani. Kaga gurin haƙowa, ka hau baka ka kunna data ba, kunna data ba, abin yana haƙo ma, wanda duk 10 minutes ya fitar ma da one block. 10 minutes zai fitar ma da one block. Kuma duk kowa a tare yake tafiya. Yanayin performance ɗinka, yanayin aikinka, yanayin samun Core ɗinka. Amma menene? In yanzu a misali ni ina samun 0.02, wani yana samun 0.04, wani yana samun 0.05. Value ba don komai yake samun value ba, ya yi referral ɗin al'umma, shine value nashi zai dinga haurawa. Amma at the same time za ku dinga buga block.
At the same time za ku dinga buga block. Time ɗaya ne, lokaci ɗaya ne. Aikin shi shi zai tsere ma. Shine neman al'umma ya kamata mu ƙara yi, mu ƙara neman al'umma da suke tattare da mu. Kar kuma ka yi tunanin wai za ka siyar da ko, saboda mene? In ka siyar baka isa ka ƙara samun abin da ka siyar ba. Amfanin fa staking ɗin da aka kawo ma kenan. Zaka menene? Zaka sha roman demokuraɗiyya, kuma coins ɗinka na nan dindindin. Wanda in ka yi staking, in abu ya tabbata, Allah ya tabbatar da wannan abun, for life ne fa. Tunda yanzu a misali za ka yi shekara a ce ka yi ma shekara 80 nan, duk yanda ka yi shekara 80 ka san ƙoƙari kake ka bar duniya. To amma menene yanzu za ka ga sittuna au saba'una ne. In Allah ya sa ka kai 80 nan ma, already sai dai ka ce jikokinka su dinga amfana da abin. Ka gina masu use case, ka gina masu value wanda za su dinga amfana. Shi ma wannan staking ɗin kaman ka signing contract ne da kamfani, wanda koyaushe ka sai share. Wannan kuma ya fi share, tunda menene? Already coins ɗin da za a dinga baka duk kwana 2 za a baka wannan coins ɗin, a wata kana da wannan coins ɗin, kuma za ka iya siyarwa immediately, kuma yana kasuwa. To sai kake tunanin ba za ka iya haƙuri ka yi staking ɗin ba, ka yi haƙuri watan ya ƙare ko kuma kwana biyun ya ƙare, sai ka siyar da wanda za ka siyar, wanda aka baka sai ka siyar da shi, wancan coins ɗin kuma naka na nan dindindin. Wannan shine dabara, ba siyarwa ba. In ka siyar, a ina za a ƙara samun dama ka yi mining? Zuwa Disamba za su tsayar da mining ɗinsu, za a koma node. In yanzu ka san ba yanda za ka iya zama validator, me yasa za ka yi tunanin kuma ka siyar da Core ɗinka? Duk wani da zai baka shawara, kar ka yadda ka ce za ka yi wutar ciki ka siyar. Dabara shine ka yi staking, reward ɗin da ake baka, ka signing contract, ana baka reward, percentage sai ka dinga siyarwa. Tunda menene? Percentage ka san yana kasuwa. Yanzu ɗan kasuwa ya je ya siyo, ɗan kasuwa ba riba yake lissafawa ba. Yanzu ɗan kasuwa zai cinye uwar kuɗinsa? Ɗan kasuwa ba zai cinye uwar kuɗinsa ba, sai dai ka ga ko da yaushe. Shi yasa duk wani abu da za ka yi da ɗan kasuwa, za ka ga a lissafi yake. Bare yadda ya cinye uwar kuɗinsa ba, saboda menene? In ko yau aka launcha ta, already a kuɗi za ta zo. In ko kuma ta zo a kuɗi, definitely definitely za ta zo a kuɗi ne. Shi yasa bambancin block, bambancin Pi da Core kenan, kuma bambancin market base da user base kenan. A yau aka shiga mainnet, shi yasa za ga wasu suna cewa Pi a Core ya fi Pi. Kowanne da process ɗin shi. Pi is long target project, Core kuma is short target project. In dai aka launcha direct, kamar yanzu yadda aka shiga mainnet a Pi, ai sai an gina mai, sai an samu wanda za su yi sacrificing, sai an samu wanda za su yi sacrificing kafin ya tabbata. Amma part of market base, already masu sacrificing din sun zama ready, masu sacrificing sun zama ready. Menene sacrificing din? Shine wanda za su sa kuɗi sacrificing. Shi yasa user base shi ma sacrificing ne. Dole sai al'umma sun yi sacrificing da wani kuɗin su. Shine yanzu da kai ana magana 'yan kasuwa, Ana buƙatar 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan nan ba wai kuɗi za a dinga ba su da gwamnati ba ko da wani abu, a su ne za su yi sacrificing domin su gina ma abin nan use case, su gina mai liquidity. Al'umma dama su suke ma duk wani project da ka sani hidima. Duk wani project da ka sani, al'umma ne suke mai hidima sai ya zama project ɗin. In ba al'umma, ba wannan project ɗin. To dole sai an yi sacrificing ma project ɗin Pi. Kai ne kake siyar da pure water, to sai ka ce to baran ware, ina siyar da bako guda 20, to baran ware 5 na siyar da Pi, na karɓa Pi. To kaga wannan Pi ɗin da ka karɓa, ba inda za ka je ka siyar da shi. A'a, kai ne ka yi sacrificing da kuɗinka, saboda mene? Kana ganin future gaba za ka amfana, sai ka siyar da wannan Pi ɗin guda da bag ɗinka guda 5, sauran kuma sai ka siyar da shi. Kaga ka ɗan yi sacrificing a wancan level. Bara a ce ka je ka siyar da duka bag ɗinka ba, saboda menene? In ka je siyan ledar ruwan ko kuma ka je siyan chemical da zaka sa a ruwan, su ba Pi suke karɓa ba. To kaga dole sai an yi wannan sacrificing. Ana tafi, wannan yana ɗan sacrificing na kuɗi kaɗan, wannan yana ɗan sacrificing na kuɗi kaɗan, kafin ka ce me zai gama duniya. Kai da kai sacrificing ɗin, to gaba kai ne zaka amfana, saboda menene? Ka yi sacrificing tun abin bai yi daraja ba. To market base kuma sai ka gina mai darajar. Za ka zo ka gina mai darajar, sai ka ɗan sa mai value ɗin, shine darajar. Sai ka ajiye mai wata ɗan kadara da zai demand, zai dinga backing nashi. Wannan kadara in ka ajiye wanda zai dinga backing ɗin shi, shine already dama ka riga ka yi sacrifice kenan, ka ajiye wannan kuɗin da zai dinga backing nashi. Kamar yadda yanzu kuɗaɗen mu suke a kuɗaɗen mu suke menene? Zinare da azurfa su ne kadarori. Kuɗi kuma fiat currency su ne wanda ake hada-hada da su. Mazaunin shine zaka ji an ce ma reserve a banki, akwai foreign reserve. Foreign reserve ɗin nan ba wai komai ake ajiye a foreign reserve ba, za a je a ajiye kadara ne mai sunan kadara. Let assume an ajiye gold na miliyan 100. To haka za a zo a yi producing ɗin fiat currency shi ma na miliyan 100. To haka abin yake. To masha Allah, zai zama na duk wani wanda ba shi da kuɗi ba zai iya amfani da utility ba. Dole sai ka samu abin da za ka backing ɗin wannan coins da kake da shi. Shine misali a baya da na maku, shine kana da dubu, kana ka ƙirƙira coins guda 10,000, to dole ka nemo naira, in a naira kake so ya fito, dole ka nemo naira 10,000. In yanzu a misali sai mutum ya sai coins guda 5,000. In mutum ya sai coins 5,000, kaga saura 5,000 a can. To a Web 3.0, saɓanin Web 2.0, saɓaninsa shine kaga a Web 3.0 baka isa ka dumpa masu 5,000 ɗin can ba, duk da kai gashi kai kana da half of abin da aka ƙirƙira. In ka tashi sai dai ka cire ma kanka da kanka liquidity. Misali shine a da baya ko kuma a yanzu recently da yake tafiya shine in yanzu an ƙirƙira coin guda 10, sai kawai sai ga mutum ya sa mai naira 2,000, guda 10 ne fa, sai wannan ya zo ya siya zai ƙara mai liquidity, wannan ya zo ya siya sai ya ƙara mai, wannan ya zo ya siya. To sai Wanda yake da rinjaye sai ya je sai ya kwashe liquidity ɗin. Ba don komai ba shine kowane coins bai zauna da ƙafarsa ba. Akwai rauni a sauran kwasa-kwasan, dole da wannan kuka tara kuɗin dole zai zo ya kwashe. Amma saɓanin utility ko kuma da Web 3.0 shine kowane coins a cikin guda 10 da muke da shi sai an samun mai da kadarar da in yanzu a misali a ce a dala kai kana so ya fito da dala, kowane coins ka ƙirƙira guda 10 kana so ya fito a dala biyu, to ya zama dole ka nemo naira, dole ka nemo dala 20. Dama guda 10 ne coins ɗinka, to za ka nemo dala 20 sai ka sa ma kowane coins ya zauna da ƙafarsa. In ya zauna da ƙafarsa, in yanzu a mutum ya samu ya sai guda, a ce ya sai coins guda shida, sai ko ya tashi zai siyar da guda shidan nan a dunƙule, kaga shi ne yake da kaso mafi rinjaya. Kaga sauran da suke da guda huɗu to bai isa ya dumpa su fa a Web 3.0, the most faster blockchain kenan. Tunda a yanzu ba wani blockchain da ya fita sauri. Mun gwada mun gani a Pi, kana confirm zai je ma ko ina ne. Ba wata the most faster blockchain. Shi yasa duk wani ɗan crypto da ya raina mining, yake ƙaryata mining, to daga inda na ke challenge ɗin kuskuren da ya yi kenan. Karkar taɓa raina ilimin wani. In aka kawo ilimi, shiga ka je, dole za ka ƙaru da wani abu. Yan crypto suna jiran, duk wani ɗan crypto yana jiran Web 3.0, sai gashi nan ya zo a mining ɗin da suka raina suke cewa ƙarya ce, sai gashi nan ya zo. To shi yasa kawai ka manta, technology is not be lie. Ina ba ku misali, in ya zamana za ka sayar da coins guda shida, to hasali a ce ka nemo USDT, sai USDT nan shi ma za ta yi amfani da demand and supply ne. In yanzu a misali rate ɗin USDT a ce daga naira 700 sai ta koma naira 800, sabida menene? Demand and supply, sai ta koma 800. In ta koma 800, dole coins ɗinka zai tashi. In da dala biyu ne, kaga zai iya komawa 2 point, aƙalla 2.2% cent kenan, 2.2 cent na dala. Kaga a kowane coins kaga ka sama, tunda menene 700 ne dala, sai ta koma 800 ko kuma ɗari, ta koma 800. Kaga ka samu cent ɗaɗɗai a kowanne, 1 cent, 0.1 cent, 0.1 cent a kowane ɗaya. To kaga wannan kadarar taka ce ta ƙara value. To in ka tashi siyarwa za ka cire iya naka, kaga coins ɗinka dole zai ƙaru. In da coins ɗinka a duk ɗaya ya kama naira 1,400 ne, to kaga coins ɗinka zai koma naira 1,600 kowane guda ɗaya. Value ba wai daga coins ɗinka ba ne, value ba wai daga coins ɗinka, daga liquidity da ka sa ne shine wannan kadarar ya daɗu. Ya daɗu, to shi yasa ga yayi value. In ka tashi cirewa kuma iya kadarar da ka sa mai zaka cire.
Ba ruwan sauran wanda suka siya, ba ruwan wanda suka siya ka kwashe masu liquidity. Web 3.0 kenan, shine decentralized. Decentralized abu ne naka kai kaɗai. Kar ka taɓa tunanin wai zaka dumpa ko. Kar ka taɓa tunanin zaka dumpa ko, zaka dumpa kanka da kanka. Ba don komai al'umma suke, zaka dumpa kanka da kanka. Shine wannan misalin da nake ma magana. In ka fita, ba abin da ka ma kasuwa. Mutane ba ku taɓa lissafi al'ummar da ko suke da shi, kuma ku ga mining ɗin guda nawa za a yi. Muna da 2.1 billion, za a mining ɗin guda miliyan 520 da wani abu. Kuma ka ga yawan al'umma da suke mining ɗin. Kaga wani gyara ne da aka faɗaɗa ecosystem ɗin, an faɗaɗa shi wanda ake ba ma al'umma damammaki. Shine sauran an bar wa sauran, shine ku da ku je ku haƙo shi, kuma shine ana so a ci gaba da business. Business is part of strategies. In ka iya, ka iya, in baka iya ba, ka wannan. Shi yasa kar ka yadda ka sa wai a ranka za ka siyar da ko, za ka yi regret gaba. Shawara nake baka ne, bi gaba an ka ga balin da za ta yi, saboda menene? An giggina mata use case, scalability da gaji ana magana scalability already shine wayannan smart contract da za a dinga gina mata. To shi yasa ba yanda za ka iya dumpa Core Network ko wasu word ma da suke cikin Core. Yanzu da menene, Bitcoin yana da hashcat, sai aka ƙara kawo da wasu abubuwa da dama wanda yanzu akwai hashtag. Su hashtag ɗin shine suka danganci su formation cat, su beetle cat, su ant cat, su satoshi cat, su spider cat. Duk yana ɗaya daga cikin hashtag wanda kaga in dai ya tabbata hashtag ɗin nan za a mining Bitcoin da shi, to an kawo ne a rising ɗin Bitcoin. Ya zama ko shine wanda zai cicciɓa Bitcoin, zai zama makariya da mistake ɗin da aka ma Bitcoin shine ya zo a yi wannan gyara ta fannin Core. Kuma Core blockchain ɗin shi a tsaye take, decentralized, delegate and proof of staking shi ma da me yake da suna, ba centralized bane kamar na Ethereum, a shi decentralized ne, wanda hasali ma ana ganin daga gurin su ya kwafa. Hasali abin da ake gani kenan. To duk wani ɗan crypto da in ya ga wannan abubuwan na Core, to dole hankalinsa ya tashi, ya ga duk wannan, duk wani me yasa scalability ne yake sa coins ya taura ya taura, shine wayannan smart contract ɗin da zai sa decentralized blockchain ma in aka gina mai kwasa-kwasai yake haura, ballantana a ce ma centralized blockchain ake gina mai kwasa-kwasai yake haura, ballantana a ce ma decentralized blockchain. Kuma ya kamo ilimin wancan, ya kamo ilimin wancan, ya kamo ilimin wancan. Yanzu ka je wajen testnet, 0.0004 cent ne na duk wani transaction da za ka yi, cent ne.
Amma in ya ƙara value, ya yi value, ya yi value, cent ɗin nan ba za ta zama kuɗi mai yawa fa shi ma ba. Cent ɗin nan zai zama shi ma kuɗi mai yawa. Wannan shine a taƙaice, saboda menene? Coins ya ƙara value. To ba mu san a daidai lokacin ko za su rage gas fee ba, su ƙara mayar da shi ba. Dan yana ɗaya daga cikin abin da wasu suke sauka a kan network ɗin blockchain na Ethereum sai su koma na smart chain, ba don komai ba saboda menene? Gas fee ɗin ya yi yawa na Ethereum. To shi yasa gyararrakin nan da aka zo da shi, Allah ya tabbatar da shi. Sai mun dage da addu'a, mu ta addu'a al'umma a daidai wannan tsukukin, mu ta addu'a, mu ta addu'a har Allah ya sa mu yi nasara. In muka yi ta addu'a, sai kuma Allah ya tabbatar mana da wannan abu. Wannan shine a taƙaice. To ba za ka iya dumpa shi ba, sai dai ka dumpa kanka, saboda in ka fita dama kuɗinka ka fitar da shi. A naira an yi coins guda 10, sai aka sa mai naira 10,000. Kun ga kowane coins dubu ɗaiɗai. In kana da coins guda biyu, in ka tashi za ka cire naira 2,000nka ne. Za ka cire naira 2,000nka ne. Wannan shine a taƙaice. Ba ruwan wancan da za ka yi ka dumpa su. A 2,000nka ka cire, valuen da ya daɗu a kan 2,000nka ya daɗu. Wannan shine a taƙaice. To tsarin Web 3.0 kenan. Kowa zai zauna a gidansa, ba ka isa ka shiga gidan wani ba. Kamar saɓani yadda centralized wani ne zai dinga control, a decentralized kuma kai zaka control ɗin kayanka da kanka. Kaga wani ba za ka je ka sa kuɗi ba ya je ya cire ma shi ba. To Web 3.0 ɗin kenan. Web 3.0, Allah ya tabbatar mana da ita, Allah ya sa mu yi nasara. Sai kuma game da farashi, duk wani wanda ya san crypto ba don komai yake analysis ɗin farashin ba. Kuma masu sa farashin ai su core team ɗin a cikin white papers da suka rubuta wannan farashi, ba farashi sai suka faɗa, tunda menene, wasu abu ba sa faɗa ma mutane za su yi dare suke faɗa kaza. Da a baya a white paper suka ce Satoshi equivalent to Ethereum. Sai a yanzu sabuwar white paper suka ce transaction payment, they are function and value are similar to Ethereum. Duk wani abu da aka ce ma function, value, in aka ce ma value, sai kawai aka zo wucewa duk wani bahaushen mutum ko kuma duk wani mai jin Turanci a ce ma value shine daraja. Kowa ya san haka, daraja ne. In aka ce ma valuen abin nan, value, zaka ji an ce daraja. A Hausance kuma zaka ji an ce, a Hausance za a ce ma daraja. Value kuma duk wani bature in ka je ka ce mai value shine daraja a Hausance. Sai a zo a ce ma this house is value. Ko ya za ka yi ka fassara shi, za ka ce wannan gida ya yi daraja. Kuma in aka ce ma daraja, za ka warware ta shine ya yi tsada, ya yi tsada. Wannan shine a taƙaice. Sai a zo a ce ma this house is not value, gidan nan bai yi daraja ba, gidan nan bai yi tsada ba. This phone is value, wayan nan ta yi tsada, wayan nan ta yi daraja, ko kuma wayan nan mai daraja ce. This phone is not value, wannan wayar Ba ta yi daraja ba, ko wannan wayar ba ta yi tsada ba, an waɗe da aka siyo ta, ko ba haka ba? Magana gaskiya kenan. Ai da ral an fito an ma bayani filla filla, to bai kamata ka ja ba, sai ka yi addu'a Allah ya tabbatar. Bature ya san menene value, shi yasa na fassara duk. Kuma Bahaushe ya san menene daraja, ya san menene tsada. Kuma aka ce ma is similar, similar zai zama ne kamar daidai yake da kaza, ko ba haka ba? Sai a ce ma wannan wayar daidai take, a ce akwai 3 point, a ce akwai me yake da suna waya Tecno, a ce Spark 1 ko Spark 2, sai akwai Infinix Note kaza, sai a ce ma wannan they are similar. Kaga an ce ma ɗaya suke, wannan ɗaya suke. Sai aka ƙara kuma ce ma function and value are similar. Function, darajar shi da they are similar. Ko a ce ma kyansa da abubuwan da zai dinga gudanarwa da komai da zai yi daidai yake kuma da kuɗinsa. Wannan gida mai kyau ne kuma darajar shi ya kai kaza, kuma suna kamanceceniya da wancan gida da yake kusa da shi, komai daidai ne. Kamar gida ne aka gina flat by flat, sai a ce wayannan gidajen daidai suke, kuɗin hayansu ɗaya ne. Ai an warware ma maganar. Ai function and value, they are similar to Ethereum. Ce ma gida ne aka gina kaman hostel ko kuma kamar quarters, sai a zo a ce ma wa'annan gida masu kyau darajar su ɗaya suke gaba ɗayansu, kuma kuɗinsu ɗaya. Sai kuma a zo a ce ma kuɗin gida, kuɗin farkon gida, sai a ce ma ₦20,000. Kai mai tunani ne, da aka ce ma 20,000, sauran gidajen tunda an faɗa ma, an ce ma wannan gida mai kyau na wannan quarters ɗin, tun farko an faɗa ma gidajen nan duk ɗaya suke kuma kuɗinsa ɗaya. Sai aka zo aka ce ma wannan farashin shi 20,000 ne. To sauran me za ka ɗauke su? Wannan sai ka je ka ma kanka tunani kuma ka faɗa ma kanka ansa. Wannan shine a taƙaice. Kuma Allah ya bamu nasara, Allah ya taimake mu, mu ta addu'a kawai. Shine addu'a, shine mafita. Mu tashi cikin dare mu roƙi Ubangiji. Masu yin azumi Monday, Alhamis, sa wannan project ɗin a wannan, musamman a cikin tsukukin nan, su sa wannan abu. Ba abin da ake samun shi cikin sauƙi. Nothing come easy, nothing come easy. Ba abin da ake samun shi cikin sauƙi. To mu dage da addu'a, saboda menene? Allah ne zai mana, kuma Allah ne zai tabbatar da shi. Allah ya tabbatar don kyakkyawan manufar da muke da shi akan abun. Sai kuma duk wani mai son ƙarin bayani ko kuma wani wanda abu ya shige mai duhu, zai iya nema na a 081 4849 9821, ko kuma wanda bai yi rijista ba, za ka iya nema na. In ma ka yi rijista kana buƙatar wani ilimi, ko kuma ka ji a ilimin da na bayar, tunda menene, ni ma ɗalibi ne, ka ji inda akwai kuskure a ciki, ka neme ni ta wannan number, zan ji daɗi kuma kai ma na karɓa ilimin da ka zo min da shi. Ba na raina ɗan adam kuma ba na raina ilimin wani. Ko da voice na zai je gurin da baka same ni ba, to wannan number tawa ce, kai tsaye za ka tuntuɓe ni kuma zan ɗaga ma, muddin in ba sallah nake ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu. Akwai wasu word word a cikin ku Za ku ji ana su wasu abu in ba wai ka shiga ka karanta su ba, su tirale masu menene da kaji ana su faɗa, su use case, su menene, duk dai na yi bayani. In dai ka tsaya ka saurara, duk za ka fahimci menene abubuwan. Duk abin a murɗe suke. Already abubuwa ne da muke lissafin su, muke amfani da su, sai aka jujjuya su saboda menene? Yaren crypto daban yake, amma duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, sai dai kawai a juya shi kamar an yi zarwance into crypto. Wannan shine bayani. Sai kuma to dai bari ɗan yi magana. Allah dai ya ba mu nasara dai ya ɗan halaccin shi. Mu ba malamai ba ne. Alal haƙiƙa akwai wanda har yanzu ma ba su fahimci menene crypton ba, ba su ma yarda da crypton ba. Shi yasa za ga wasu sun ce Pi ƙarya ne, crypton ma entirely ɗinta ma ƙarya ne. Sai ka ji wai bayan malamai su suka ce fas'alu ala dhikiri in kuntum la ta'lamun. Mu kasance masu nema, ama masu neman ilimi. Kusan ni ba malami ba ne, kuskuren da zan yi sai a min gyara. Ba yanda za a yi mutum ya iya kafinta ya je ya ce zai yi ɗinki, ba yanda za a yi a haka. Sai dai in ya koya ɗinkin zai iya yi. Akwai masu gifted ɗin da za ga ya iya ɗinki, ya iya kafinta, ya iya kasuwanci, ya iya gyaran moto. To amma fa duka koya yi, ko kuma yana da talent ɗin da an nuna mai ko ya capturing, kaga menene za a ce koya yi. Ba yanda za a yi mai gyaran moto ya ce zai je ya koya gyaran mashin, duk da dai abun kuma similar ne, akwai wanda ya iya haka, amma menene za a ga shi ma koya mai aka yi. Ba yanda za a yi wai kawai mutum shi kawai gifted ne, kawai bai je ya koya abu ba, kawai ka ji ya iya. Shine kamar yanzu a misali, duk wani malami za a ga a school za a ga akwai mai karantar da physics, su biology, chemistry, English, mathematics and so on and so forth da sauransu dai, ko ba haka ba? Yawwa, kowa za a ga da inda ya fi ƙwarewa. Malamin kaza shi yake koyar da kaza. Duk da za ga wani malami ma yana shiga wani wannan ya iya. Akwai wa'annan masu gifted ɗin. Amma ba yanda za a yi baka koya ba kawai ka je ka ce za ka ba da ilimi. Kana fara ba da ilimin ma, duk wanda ya san ilimin zai ga ka yi kuskure, ka waɗi a daidai wannan lokacin. Shi yasa in baka da ilimin crypto, kar ka je ka ce za ka against ɗin shi. Saboda mu masu crypto ko masu wannan ba za ka kafirta mu ba. In ka kafirta mu, ka kafirta kanka, ko da malami ne. Saboda menene? Malami su ne suka ce mu je mu dinga neman, mu je mu nema ilimi, su ma su je su nema ilimi, kuma ka yi fatawa akan ilimin da ka sani. Shine a fannin ilimi akwai su sira, akwai hadisi, akwai fiƙihu, akwai kashi-kashi, kuma akwai malamin da ya fi ƙwarewa a guri kaza, akwai malamin da ya fi ƙwarewa a hadisi, akwai malamin da ya fi ƙwarewa a tauhidi, akwai malamin da ya fi ƙwarewa a ƙur'ani. To kaga shi ma yana nan kashi-kashi. To haka kowane ilimi yana nan kashi-kashi. Kuma mu ma muna bin addinin nan. Kaga in ka kafirta crypto, kaga mu ma ka kafirta mu. Kuma ba yanda za ka yi baka san abu ba ka kafirta shi. Kaga kai kanka in mutum malami ne Ya kafirta abin da bai sani ba, bai ji ya yi bincike ba, ko kuma ya ba da ilimi akan abin da bai sani ba, kaga shi ma ya yi kuskure. Kuma ba wani malami da baya kuskure, saboda menene? Su ma ba ma'asumai ba ne. Sai sa duk wani wanda zai soki abin da kake da shi, sai ka duba, a'a, shi da ya soka yana da wannan ilimin abin, yana da wannan ilimin abin. Yanzu ba alfahari ba, ba wannan ba, akwai wanda lecturori ne, mun ba su ilimin crypto. Saboda menene? Ba gefen, ba a nan ba, a wannan gefen lecturing din suke ba, a wannan gefen suke field ɗinsu yake ba. Lecturori ne, amma field ɗinsu ba wannan gefen ba ne. To kaga in za su zo wani gefe, dole su koya. Kamar yadda yanzu lecturer ya iya lecturing ne, amma in ya je fannin kasuwanci yana zuwa, in bai koya ba za a kwatsa shi. Lecturer a gefensa gwani ne, amma in ya zo fannin aikin hannu dole sai ya koya. A wannan gurin kuma shi ma zai zama ɗalibi. Haka malami a gaban wani malami ɗalibi ne. Haka abin yake tafiya step by step. Sai yasa duk wani malami da zai zagi abin da kake, ka fara kalla, a'a, malamin ya san wannan ilimin abin. First na farko, kai kuma abin da zaka dinga yi, duk abin da zaka yi, kar ka tsaya wai a baka ilimin, a'a, kai ma ka je ka koya domin ka iya. Saboda menene? Kar wani ya zo ya discouraging naka. Wallahi da tuntuni da ta malamai muke bi ko kuma ta 'yan unguwa, ta 'yan kaza, da tuntuni wallahi da ba mu harkar crypto. Saboda menene? Ruɗin da za a ta faɗa ma, ai 'yan Yahoo ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne, sai ga wani alayi ya zo yana ta gaya ma, yana ma kaza. Amma menene? Na farko za ka fara fuskantar shi, shi ya fahimci wannan ilimin. Tunda Allah yana rantsuwa da zamani, wal asr. Wani sai ka ji wani malami wai yana baka fatawa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ba shi da hujja. In ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kai ka ce wannan addini ne? Ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa riƙe 500 ɗin da yake riƙewa? Ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shiga motar da yake shiga? Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa riƙe wayar da yake riƙewa? Sai ka ji wai ya baka fatawar da bata ɗau hanya ba ma. Kai baka zo ka ce wannan abin da kake yi fa addini ba ne ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wal asr. Allah ya yi rantsuwa da zamani. Kuma zamanin nan yana tafiya, an baka shiga ba za a tafi ba kai. Shi yasa duk wani wanda zai baka fatawa, duk wani wanda zai baka fatawa, ya baka best of abin da ya sani. Kai ma mai hankali in aka baka sai ka je ka ƙara bincike. Shi yasa duk wani abu da za ka yi, ka je ka bincika shi. Kuma ba wai malami ya yi kuskure ya faɗa wani abu ba san ranka ba, wai kuma ka je ka dinga zagin wannan malamin, kai ma ka yi kuskure a wannan lokacin. Ko kuma ka ce za ka challenge ɗin malamin, a kayi rashin kunya. Saboda menene? Kai baka kai ka challenge ɗin malam ba, ko kuma ka gaya wa malam wani abu ba. A shi yasa aka ce in malami ya yi raddi, a ba wai kai ɗalibi ba ne za ka mai raddi. Ba ɗalibi ba ne zai mai raddi, malami da suke malantaka ko kuma abokin shi yana malami shi ma yana malami, shine zai mai raddi, zai mai bayani yanda kuma zai fahimta, amma ba kai ɗalibi ba. Kamar misali ne, mahaifinka ya yi laifi, kuskure ne, Amma kai tsaye ka je ka tunkari babanka ka ce mai yayi kaza, yayi kaza, ya kaza, gashi a addini ka san ba daidai ba ne, kai bai kamata ba. Saboda menene? Ta wani gefen in ka je ka mai wannan din, tun ka je ka mai wannan abun, ka mai rashin kunya. Kuma addini ya hana duk wani wanda zai ma ubansa rashin kunya. Saboda menene? Yana da abokai, yana da ƴan uwa, yana da kuma wanda za su iya mai wannan abun. To haka abubuwan yake, haka abubuwa yake. Don Allah mu ƙara duba ko me za ka yi na rayuwan nan. Duk wani abu da kake so ka yi a rayuwan nan, ka zamana kana bincike a kai. Kar wani ya zo ya discouraging naka. Ko kana kan gaskiya sai an zage ka, ko baka kan gaskiya ya an zage ka. Haka duk wani abu da kake, ka je ka nema ilimi. In ka nema ilimi sai ka samu wannan ilimin. Kar ka tsaya duk wani malami ya discouraging naka. Malami ka bi shi, malaminka ne, duk wani abu da ya faɗa. Shi yasa ake so ka faɗaɗa iliminka, ka ji a nan, ka ji a nan, ka ji a nan. Kar ya zamana baka ɗaya daga cikin wannan, me yake da suna, wayannan da aka lissafo. Ko ka zama ɗalibi, ko ka zama mai tambaya, ko ka zama mai neman karatu. Kar ka zama baka ɗaya daga ciki, kamar yadda malamanmu suka gaya mana. Ka zo kana, in baka ɗaya daga cikin ɗalibi mai nema kenan, to kar ka zama baka ɗaya daga cikin mai zuwa gurin nema ka tambaya, ko kuma kar ka zama baka karantawa. Kar ka zama ɗaya daga ciki, shine za ka taɓe. Amma in ka la'akari da wannan, ya zamana kana ɗaya daga ciki, kana nema, kana nema, ko da baka gama sanin komai ba, Allah ya yi rayuwa, ko kuma kana ta aikata wani abu a bisa kuskure, a bisa kuskure kana ta aikata wani abu dama kuma kana neman, to Allah bare kama tume ka da wancan abin da kake ba. Saboda menene? Kana zuwa nema. Amma kai baka zuwa nema, baka kuma tambaya, kuma kana kan kuskure, to kai ne mai kana da babban laifi a gurin Ubangiji. Allah kuma zai kama ka. Saboda menene? Baka da hujja ka ce wai baka sani ba. Saboda menene? Baka ɗau hanyar ka je ka neman ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma ya sa duk wani project da muka sa a gaba da muke mai fata alheri, su Pi Network ne, su Eagle Network ne, su Core ne, su CoinX ne, su Dincoin ne, su Star Network ne, su Core Network ne, duk wasu kwasa-kwasai da muke mining, Allah ya tabbatar mana su. Allah ya sa mu yi nasara, Allah ya sa mu amfana da duk wani abu da muke kai. Wannan shine. Amma mu tashi fa mu ma mu dinga nema, saboda me? Kar a dinga gindayar da mu, kar a dinga gindayar da mu. Kuma kana neman ƙarin bayani ko kuma kana neman wani taimako a harkar crypto wanda ni na sani, in ka tambaye ni, in ban sani ba zan ce ma ban sani ba, in kuma na sani zan baka daidai ilimi ko kuma na sa ka a hanya. Wannan shine bayani. Kuma ko da ka tuntuɓe ni a namba na, dole za ka dinga man uzuri. Saboda menene? Mutane da yawa, ina treating mutane da yawa, to dole sai ka mun uzuri. Ba za ka san wannan uzurin ba ko kuma wannan bayanin da ake ce ma shugabanci ba wasa ba ne, ko kuma kana zaune a majalisa ka ta zagin shugabanka baka mai addu'a ba, ba za ka san ba wasa ba ne sai ka fara dealing da al'umma. To a nan ne za ka san shugabanci ba wasa ba ne. To za ku iya nema na a 081 4849 9821. Ko da ka mun magana ka ga ba an samu immediately ba, ni ba robot ba ne, ni ɗan adam ne kamar ka. Shi yasa shugabanci ba wasa ba, sai ka shiga field ɗin Za ka gane a shugabanni suna aiki, kuma shugabanni addu'a ake buƙata, ba zagin su za ka yi ba. Allah ya rufa mana asiri. Naku dai a kullum, Great Amzation. Allah ya taimake mu. Na ma kuwa ina ma kuwa fata alheri.